A Hajo.
Na'am malam.
Na san na isa da ke. Ba zan miki tilas ba.
To.
Saboda tarin shekaru da yake da shi, kin manyanta.
Haka ne. Amma malam, ai an ce babban wa makwafin uba. Ai yanzu kana daidai da kamun komai a matsayinka na kai ne kaman ubana. Tunda yanzu kai ne babba. Duk abin da ka zo min da shi in dai bai fi ƙarfin bai saba addini ba, ai zan karɓe shi. Kuma duk girma na a matsayina na mace, ai a ƙarƙashin ka nake yaya. Kuma dole ne kai abin da ya dace a kaina. Malam.
Gaskiya ne. A kin san wani abin, ko ka isa da mutum kakan nemi shawararsa a matsayinsa na babba.
Haka ne.
Na gode. Na ji daɗin yadda kika mutunta ni, kika karɓi maganata tun kafin in gabatar da ita.
Ai malam, duk abin da ka zo da shi in dai bai saba wa addini ba kuma bai fi ƙarfin arziki na ba, zan karɓe shi. Saboda duk girman ya mace ai a ƙarƙashin namiji take. Kuma yanzu ai kai ne uba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Abin da zan faɗa miki bai saba addini ba.
To.
Kuma bai fi ƙarfinki ba.
Insha Allah.
Dama ba wani abu ne ba.
To.
So nake ki amince ki auri Malam Musa.
Malam Musa? Wane Malam Musa?
Kina wani zabura, Malam Musa mahaifin Maimuna.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kuma Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne. Da daɗi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Amma oga, wannan wata kalar data ce na ga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo ka ga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Komai zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai wa ɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Malam, ka san abin da kake faɗa kuwa?
Ƙwarai kuwa, ni san abin da nake faɗa. Dama na san in na faɗa miki za ki ji wani abu bambara kwai.
Malam, ai ba bambara kwai na ji ba. Ai ji ne kamar ka ɗora min dutse mai nauyi a kaina. Saboda abin da ya sa, ai maganar da ka zo da ita ba za ta yiwu ba. Ta ya za a fara wannan kwaɗon? Wannan ai ya zama kwaɗo.
A'a, dakata. Me dalilin da zaki ce ba zai yiwu ba?
Yaushe Malam Musa ya rabu da matarsa? Dududu ba a fi 'yan satuttuka ba ba. Kuma yanzu al'umma kuma su gana aure shi, ai sai su ce dama da wata makarkashiya a ƙasa. Muka shirya dama jira ake ai haka.
Allah dakata. In kin aure shi ai ba haramun ne ba.
Malam, na sani a aure babu haramun, amma akwai alkunya. Kuma ana barin halak ko don kunya.
Hajo, kin san me yasa na zo miki da wannan zancen?
A'a, ban sani ba malam, sai ka faɗa.
Malam Musa yana cikin kaɗaici. Kuma kafin in faɗa miki wannan maganar, sai da Malam Zangina ije ya same shi, ya tuntuɓe shi domin dawo da matarsa. Shi ne ta ci masa mutunci, ta ƙi amincewa ba za ta dawo ta.
Ta zauna da shi ba.
To in ban da abin kamala, ai dama Malam Musa ya san halin Saro. Saro ta san halin Malam Musa, kuma duk irin cin mutuncin da Saro za ta yi masa, ai za ta yi abin da ya fi haka ma. Sun saba ai, in dai wannan ne sun riga sun saba. Shin baka ganin Maimuna 'yar Saro ce kuma matar ɗana Ahmad? Baka tunanin idan har tun da yanzu Saro ba ta tare da Malam Musa? Ai gani za a yi kamar dama makarkashin da ya sa Ahmad ya rabu da Maimuna, ita ma uban ya rabu da Saro. Kenan mun yi haka ne da nufin ni a gyara min hanya in shiga gidan. Ai za a zage mu.
Duk wanda ya san halin matar Malam Musa, ba wanda zai ce wani abu, domin mutane sun san halinta akan dukkanin abubuwan da ta kulla.
Gaskiya ni dai malam ka yi haƙuri. Kar ka ce ka zo da abu na ki karɓa. Ni wannan al'amarin ya min nauyi da yawa. Gaskiya ni ba zan iya ba.
To, yanzu abin da yake so da ke, zan baki dama ki ƙara yin shawara zuwa nan da 'yan kwanaki. Amma ina ga yin wannan abin alkhairi ne tsakanin ke da shi.
Mun faɗa miki ba mama. Ɗazu ina dawowa gida muka haɗu da baba.
Ashe kun haɗu? Ai daga nan yake in gaya miki.
To, dama gidan nan ya zo? Me ya kawo Abba kuma gidan nan?
Waje na izo.
Me ya kawo to Abba wajen ki, Umma?
Wai ya zo ne ya rarrashe ni in koma gidansa.
Ki koma gidansa? Har ya manta wulaƙancin da ya yi mana? Umma, dan Allah kar ki koma gidansa.
Maimuna kenan. To dama na ce miki zan koma ne? Kare ne ya cije ni? Ni kuma me zai sa in koma gidan malam? Ai yadda na bar gidan nan na bar shi kenan har abada.
Hankalinki a kwance. Me zai sa to ki ɗaga wani hankalinki na wani komawa? Babu abin da kika nema kika rasa.
Ke da yan nan kya faɗa, kin ganni asiri na a rufe, muna zaman misalin alin nake gaya miki, ko maƙina ya ganni ai ya san ina cikin kwanciyar hankali.
Wato da bai san kina da muhimmanci a gidan ba sai yanzu?
Sai yanzu da takaici ya dame shi, ya rasa inda zai sa kanshi, shine yanzu ya dawo yake so in koma.
Umma, ai ni ma haka na faɗa masa. Idan da a ce yana son ganin mu tare da shi, me yasa ya kore mu? Ai da ba zai kore mu ba inda yana son ya gan mu tare.
Haka kika gaya masa?
Ƙwarai kuwa.
Kin yi min daidai da kika gaya masa haka.
Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai waɗiyar wata za a wata ki. Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata.
Fadila, zo mana.
Yaya.
Na ba da kuɗi a sayi drinks kuma na ga wani ɗan mitsitsin abu.
Yaya, ba dai ka gani sosai ba, ka ƙara duba shi ne aka saya.
Zan miki ƙarya ne? 20,000 ɗin kenan?
A yi haƙuri, ni fa ba haka nake nufi ba. Amma dai kuɗin da ka bayar shi ɗin ne dai aka saya aka.
Yanzu wannan drinks na 20,000 ne?
Yanzu dai yaya, ni momi ce ta bani kuɗin da na je na siya drinks ɗin. Sannan ni kuma ba a bani 20,000 ba, amma ka je ka tambayi momi ka ji.
Ba baki 20,000 ba. Ba baki 20,000 ba?
Yaya, da gaske fa nake maka. 10,000 aka bani na je na siyo.
10,000. Ke?
Da gaske nake.
Hello bestie. Kana ji? Akwai wani aikin da nake so kai min da gaggawa. Na gaya maka duk yadda muka yi da boka. Na faɗa maka akwai layin da ya ba mu ya ce lalle lalle mu kai gidan Ahmad. To gaskiya dai an samu matsala. Dan ta je har cikin gidan amma fa ta gagara saka wannan layar. Ni dama na san akwai matsala. Ni dama na san saka wannan layin a cikin gidan nan zai yi wahala. Saboda na san sun riga sun fuskanci ta yaya za a yi Umma ta je ta gidan nan haka kawai babu wani dalili. Sai da na faɗa. Eh mana, ai ni dama na san abin da zai faru kenan.
Kaga, dalilin da yasa kenan fa ni ma na kira ka, ina so ne ka taya ni neman mafita. Kana so ka ce min ta san hannunta? Ta san aikinta? Tana da yadda za ta yi ta sa su saki jiki da ita in ta je ba wani matsala? Shikenan. Ba damuwa. Zan fito mu haɗu anjima inda muka haɗu jiya.
Mama, dama wai na duba fridge ne. Dama zan dan akwai wani lemo da nake dan sha, na bada kuɗi na ce Allah aje a yi cefanen drinks da dai sauransu. Sai naga kuma babu komai a cikin fridge ɗin, sai nake tambayar Fadila, sai ta ce mini wai in tambaye ki. Shine sai.
Dan na fahimci zancen. Wato dai a game da abubuwan da ake siya a aji, ka tambaye ta, ta ce ka tambaye ni.
Eh, wai dama kuɗin da na saka miki na ce a siyo ɗan abin sha ko na 20,000, sai wanda za mu ɗan samu mu ɗan riƙa shan. Shine sai ban gani ba, sai ta ce dai in tambaye ki dai.
Ikon Allah. Wato kuma yarinyar nan abin da za ta yi min kenan. Sharri da makirci da kini bibin tsiya. Shi kenan yanzu yarinyar nan abin da za ta yi min kenan. Ina ririta yarinyar nan, ina lallaba ta kamar yadda na haife ka haka nake jin yan nan a raina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba yan nan. Yanzu irin duk yadda na ɗauke ki a cikin gidan nan, sai kuma sharri ya biyo baya tsakanina da ke. Ki je ki saka shi a ɗaki, ki shirya mai ƙarya da gaskiya. Naga katin nan da ake zuwa a kai a cira, haka na danka miki na ce ki yadda duk kika ga dama da shi.
Mommy, yadda kika bani kuɗin nan haka na yi amfani da shi, ko sisi ban rage ba. Abin da ka gani a cikin fridge ɗin nan, abin da aka bani kuɗin kenan na saya.
Shikenan Jabir, na zama maƙaryaciya. Na gode Fadila.
Ba haka bane, wallahi yayi ba haka bane. Ko sisi ban rage ba, kuma ko Kur'ani za a kawo Allah zan dafa. Abin da ta bani wallahi shi na siya na sa a fridge ɗin nan, ban rage ko sisi.
Jabir, na yadda na ɗauka ni ce maƙaryaciya, amma tun da abin ya zo da haka na fuskanci zamana a gidan nan ba zai yiwu ba. Bari in je mai mana ta.
A'a mama, me yayi zafi?
Gara mu bar gidan nan.
A dan Allah mama, tsaya, tsaya ki ji. Tsaya ki ji. Mama, mama.
Ma, lafiya na ji kuna ta maganganu ke da yaya?
Maimuna, ina fa lafiya? Wai mata yaran nan ne ma take ta kore mu daga gidan nan?
Kamar ya ta kore mu daga cikin gidan nan?
Ta je ta yi min ƙazafi, ta haɗa ni da Jabir.
Fadilan ce ta yi miki ƙazafi? Kuma baki faɗa min ba?
Me ya amfanin gaya miki? So kike ai tashin hankali? Haka kawai ta je ta goga mana kashin kaji, ta ce an taru za a yi mata cin mutunci, mu kuma ta sa ya ci mana mutuncin, ya nemi ya zage ni a matsayina na mahaifiyarsa?
Wani irin ƙazafi ta yi miki?
Ba wani abu bane, akan maganar kuɗin cefane ne, shine ta ce ba a bata duka ba. Tun da jiya da al'amarin yake.
To amma ke Umma, kin tabbatar kuɗin cefanen duka kika bata?
Maimuna, ke ma zargina kike yi? Baki yarda da ni ba kenan?
A'a Umma, ni dai dama kawai tambayan ki ne nayi.
To ban bata ba. Ki zo ki kwata ki bata tunda ita ce uwarki.
A'a, ki yi haƙuri, ni ma ba haka nake nufi ba.
Fadila, me matsalarki? Me dan Allah me yasa ba kya son zaman Umma a cikin gidan nan? Me Umma ta tare miki?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Swap domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Swap, data daidai da zamani.
Yarwa Data Swap, data daidai da zamani.
A'a, sannu, sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci da ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah.
Ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka.
Ba damuwa. Ku yi sacin za ku ga Makama, sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 ɗin ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi a nan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Haba yaya, ya kake irin wannan magana? Ya za a ce ba na son zaman Umma a cikin gidan nan? Hasali ma na fi ka farin ciki da zaman Umma a cikin gidan.
Ke dalla gaskiya ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. In kina son zamanta a cikin gidan nan, me yasa zaki riƙa bata mata rai? Me yasa zaki riƙa yin abin da zai sa ta kuka? Eh? Fi sabilillah ya kamata ki riƙa mata kazafi mahaifiyata?
Ni fa yaya ban taɓa yi wa Umma ƙazafi ba, babu yanda za a yi na mata ƙazafi. Duk abin da na faɗa maka gaskiya ne.
Idan kin ban yarda ba, me yasa ba za ki taɓa sa ta ta yi ƙara mutunci a idona ba? Saboda me? Za ki riƙa min irin wannan abin nan ɗin?
To yanzu kenan duk abin da ya faru sai in ɗauka laifin da ba ni na aikata shi ba.
Ki da Allah ji mana, daga yau kake kuskura ki ƙara faɗa wata magana za ta ɓata mahaifiyata rai. Na dai faɗa miki. Ki fita daga sab kake kuskura ko da wasa. Ko baki ji ba?
Shikenan. To kai ma idan haka ne, duk abin da ka zo ka tara a cikin gidan nan, Ka sake tambaya na, don in har ka tambaye ni babu yanda za a yi na ma ƙarya. Dole gaskiya zan faɗa ma, kuma idan ka zauna za ka ji gaskiya a bakina.
Wa alaikum salam.
Sannu. Ina yini?
Lafiya ƙalau, sannu baiwar Allah. Lafiya ƙalau, sannu.
Sannu, ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ina yaya Ahmadu?
Baya nan, ya ɗan fita.
Yanzu zai dawo ne?
Eh to, ban dai sani ba. Amma na ga kamar ban gane ki ba gaskiya.
Ba kowa da kowa za ki iya gane a danginsa ba. Ni kan wasa ce. Kin san ko sanda aka yi auren ma ban zo gidan ba, shi yasa ba za ki iya ganewa ko wace ce ba.
Eh, gaskiya tabbas haka ne. To sannu da zuwa, ai shikenan ba matsala.
To na gode.
Yawa, bari in je in kawo miki ruwa ko?
Okay.
Sai ki ɗan sha.
To na gode.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.